Maganganu ne zuwa kamar guda biyu, a yi haƙuri. Magana ta farko, jan hankali ne zan yi akan abin da ya shafi iyayen yara, kuma zan babba da misalai. Ɗazu da safe, na san yau an tashi, hukumar tsaro ta farin kaya ta je an ce ta ɗauki wata yarinya. A hukumar tsaro ta farin kaya, idan baka da alaƙa da su, duk yadda kuke ganin Najeriya nan ta zama, na sha faɗa na ce to suna daga cikin sabis ɗin da ba su samu matsala ba. Ban ce maka ba sa kurakure ba, suna iya, mutane ne, amma kullum auna abin da mutum yake na daidai da na kurakuran. Saboda haka in suna da zargi kan mutum 10, wallahi malam, zai wahala su kai kan mutum 10 abin da suke tuhuma kafin su kai, ba su tanadi dalilin tuhumar ba kafin su kai kan shi. Yasa yana daga cikin sabis ɗin da baka zuwa yanzu dan kana shugaba kana so kawai a ci mutuncin wani, sai ka rubuto musu me ya tukunna. Matakin farko su inviting ɗinsu ya zo, in ya ƙi zuwa ne sannan suke tafiya kan mutum. Haka suke. To jan hankalin da zai akan iyayen yara, na sha faɗa na ce da yawa daga cikin iyaye yanzu ‘ya'yansu lalacewarsu yana da alaƙa da su ne, kuma Allah sai ya tambaye su akan ‘ya'yan. Na tabbatar da kun samu labarin cewa wata yarinya a da safe ‘yan kwanaki biyun nan ta fito kan social media ta yi maganganu. Maganganun da ta yi daga ciki, shari'ar da aka yi a Kano, ta zagi alƙaliyar ko da barazanar cewa ma sai ta kashe alƙaliyar. Sannan bayan wannan maganan, shi kanshi tsohon gwamna wanda ya wuce, tare da kiran suna da komai. Sannan a wani mawaƙi da ta kira sunansa, wannan shi ta shafa. Sannan akwai Nasir Yusuf Gawuna shi kansa da kuma mataimakin shugaban ƙasa a yanzu. Wannan yarinyar, daga cikin bayan maganganu na zagi da rashin mutunci da rashin tarbiyya, na tabbatar da duk waɗannan wanda ta kira sunansu suna da 'ya'yan da a shekaru sun girme ta ko sun haife ta, amma ba a kalli banda nauyin shugabanci da suke da shi ba, yadda ta iya fitowa daga ƙarshe cikin maganganun da ta yi sai ta ce za ta iya sa bom ma, na san kun ji, ta kashe wanda za ta tashe ko ta tashi gurin. So yarinyar in ka kalle ta a yakinta, na tabbatar da duk wanda ya kalle ta ya san ƙaramar yarinya ce. A shekarun wannan yarinyar da take da future ɗin da yanzu ya kamata a ci iyayenta sun kai ta gidan miji ne, kowa na tunanin ya za ta yi aure ko kaza ko wani abu ne makamancin wannan, ita ce take fitowa cewa za ta sa bom ta je ta kashe wasu mutane. To yanzu wannan abin da ta yi da wata alama ta goyon bayan wasu mutane, don Allah yau da wani ne ya fito da sunana ya ce zai je ya kai farmaki ya tashi bom, anya kana ganin kuwa da yanzu kira bai game Najeriya ba, an ce to koyar da ta'addanci nake, ya kamata ni kaina a kamo ni, ko wani malamin addini. Ka san mu dama tuntuna mun riga mun yi ƙaurin suna. Wasu dama sunana yana masu daɗi a baki, har wuridin sunan suke, Asadu Sunna, Asadu Sunna, Asadu Sunna, Asadu, eh, Asadun Izala. To amma yanzu da yake wannan abin ya shafi 'yan siyasa ne, wannan abin da ta har yanzu ba wanda ya jingina abin zuwa ga waɗanda take goyon bayansu. Abin mamaki, wai sai ga mamarta tana cewa wai ta yadda ita ta yi kuskure, wai tana roƙo wai a dawo mata da yatta. Wanda lokacin da ta yi abin, idan da a ce iyaye ne da suka san abin da suke, yarinyar na yi immediately nan take su sa ta ta zo ta goge abin wanda ta yi, sannan ta dawo ta ba da haƙuri. Haka ya kamata a ce iyayen wa sun yi. To wai yarinyar nan da ce wannan abin, iyayen ba wai sai lokacin da aka kama yarinyar, wai sai ga mamarta wai tana kuka, wai a taimaka, wai ta yi kuskure, wai a dawo mata ma da yatta, a dawo mata da yatta. To wannan dalilin yasa na ce zan ja hankali iyaye wanda 'ya'yansu suke hawa social media. Duk mutuncinka, ko ka girme su, suna iya kiran sunanka Su ɗura musu zagi. To in dai 'ya'yanku sun isa, kun isa da su, ku iyaye ne, to ku hana su wannan rashin mutuncin kafin a zo kansu. Yanzu ko kwanaki da ya faru, wancan yaron da ya zage matar Buhari, wancan kadiyar da ya wuce, kun ga da abin ya faru sai ya zamanto shi yaron ba shi aka ga laifinsa ba, ita aka gawa, ita aka ga laifinta. Haka aka yi. To kiran da muke yi, iyaye su ja ma 'ya'yansu kunne, su hana su wannan rashin mutuncin kafin wanda aka taɓa mutuncinsa ya tashi zai ɗauki mataki. Sannan abin da yake yana da alaƙa da barazana, a ce za a sa bam, za a je a yi suicide attack, sai kawai iyaye, ita mamar ta ɗauki abin common abu, wai kawai ta yi kuskure, shikenan, wai tana roƙon hukuma wai ta dawo mata da yarta. Abu na biyu shine, ko na uku, ɗazun nan na shiga Tudun Wada, cikin yaran nan masu sare-saren nan, wani yaro yana shago, daga shago da ya fahimci rigima ta taso ya bar shagon, ya yi ƙoƙarin ya ƙara sama gida. Akan hanya masu sare-saren nan suka sari yaron, yanzu yana nan kwanci. Saboda rashin mutunci, sai ga 'yan uwa da iyayen wayancan yaran da suka yi saran wayan suna nan suna neman wai a yi sulhu, a yi haƙuri. Shikenan sun sari banza, shikenan sun sari banza. Sannan wasu, wannan shagon da muka tsaya ɗazu da kai da mota nan gefen, to can gefen inda ka lura kusa da gidana, wannan shagon Malam Abdullahi mai plumbing, wallahi kaga ina unguwan nan ban taɓa lura cewa sto ba ne na ajiye kaya. Ashe akwai wasu gungun matasa a can gefen, wata mai sai da abinci sun zama mata alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da su. Ni ban sani ba lokacin da muka tafi Sakkwatan nan, malam, kawai da daddare sun zo za su kwashe kayan sto ɗin. Eh, an samu ko mutum biyu ne 'yan unguwa sun gayyato wasu wanda ba 'yan unguwa ma. Yara ne suna so sai sun riƙe babban waya, suna so sai sun sa kaya masu kyau, suna so sai sun ci abinci mai kyau, suna so sai sun yi ma 'yan mata ƙarya, kuma sun ƙi tashi su nemi aikin da za su yi, ko suna ma rayuwar gaggawa. Sun ganka da kuɗi, ba su san kai wani process na rayuwa da wahala ka bi ba ka samu kuɗi, su kuma ba su wahala ba, yanzu yanzu suke so su yi mai su samu kuɗi. Kawai sai ga sojoji, da sojoji suka zo aka yi a tara a tara, wasu suka gudu, aka kama su. To wayanda suka aka kama, wai fa su ne su ma, wai sai ga ƴan uwansu da iyayensu wai suna zuwa, wai ana ba mai kayan haƙuri, wai a yi sulhu, ana ba mai kayan haƙuri a yi mai. Sannan bayan wannan akwai wani yaro cikin Ramadan ɗin nan da ya wuce ya aure, a kafin Ramadan ɗin nan, Ramadan ɗin nan da ya wuce ya yi auren kafin Ramadan. Yana zaune a benan, shi ya tafi Kano. Matar cikin Ramadan tana zaune, kawai sai aka yi knocking ɗin gidan, unguwan Ma'azu ne can, sabon unguwan Ma'azu. Sai kawai ta buɗe gida, sai ta ga yarinya da niƙabi ta zo mata, ta yi mata sallama. Da ta yi mata sallama ta ce, "Baki gane ni ba?" Sai ta ce, "A ban gane ki ba wallahi." Sai ta ce, "Ai ni kan," sai ta kira sunan mijin, sai ta ce, "Ai ni kanwan shi ce, muna da alaka da shi, relationship ta ji, ai san da aka kawo ki kina amarya na zo kaza kaza kaza." Mala, ashe ta zo da wasu matasa. Kafin ta ankara kawai sai suka fada gidan, suka kama yarinyar, suka ɗaure ta cikin Ramadan, suka zauna gidan, suka kwashe kayan da aka kawo yarinyar da shi kaf, suka zauna sai da suka dafa abinci suka ci, kuma cikin Ramadan da rana, don ka gane ko azumi ba sa yi. Ana nan kawai ta zo wucewa ta wani guri, sai ta ga ɗaya daga cikin yaran nan, sai aka zo sai aka kama su. Da aka zo aka kama su, muhallin shahid inda nake so in tafi, ita wannan yarinyar macen da ita aka yi amfani lokacin da jami'an tsaro suka je gidan investigation don su kamo ta, wallahi mamata mahaifiya ita ce ta fito take cewa Allah ya kashe ta, an yi wa ‘yarta sharri da ƙage. Sai da suka sa wani daga ciki ya sako daga mota cikin suspect ɗin, aka ce, "Ka san wannan? Kin san ka san wannan?" Yace, "Na san ta mana." "Me alaƙa ku da shi?" Yace, "So so so so, gashi gashi gashi." Aka ce, "Shiga mota."
Wallahi da yawa daga cikin iyaye kun san akwai abin da 'ya'yanku za su zo suna yi na mu'amalar kuɗi tsakaninku da su. Kun san hanyar samun su da shekarunsu bai kai a ce suna samun wannan kuɗin ba, amma ba ku iya tambaye su ina suke samowa, suke samun kuɗin. Kuma wannan amana ne akan ku. Da wannan ne nake jinjina ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna a yanzu. Wallahi malam, masallace masallace yake bi, kuma yana zuwa masallatan ahli sunna, je masallatan 'yan ɗariƙa. Yana jin cewa daga cikin nauyin da ke kansa bayan amfani da uniform na gwamnati shine ya ja hankalin iyaye ya akan nauyin amanar da Allah ya ba su. To shawarar da muke ba 'yan sanda da duk hukumomin tsaro, wallahi in aka kama wani ya irin wannan laifin, idan wani ya zo ya ci ya zo belin shi, ku haɗa ku kulle da shi. Wallahi in Allah cewa annabi wala ta kullil kha'inina khasima, duk mutumin da yake maha'inci ne, shi yasa kakkaga ina da alaka da kai. Annabi cewa ansur akaka zaliman aw mazlum, in kai aka zalunta to sai in taimaka maka a karɓowa, amma in kai zalunci kakkaga yana billahi allazi wancan daban da alaka da shi, shi zan taimaka a karɓar mu haƙƙin shi a gurinka. Shi yasa Allah da ya ce wala takul lil kha'inina khasima, sai ya ce wastaghfirullah. Da ya je can sai ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan in matsala ta faru za ku tsaya kai da fata sai kun kare wani a rayuwar duniya. Allah sai ya ce fa man yujadilullah anhum yawmal qiyama, duk wanda ka tsaya ka kare shi akan banna anan za a je gaban Allah, ai baka yi saka kare shi a can ba. To wannan yana daga ciki. Da haka akan irin wannan matakan da iyayen yara ke ɗauka na ɗanku ya ɓanna, sanda yake ɓannan kuna kallo ba ku iya hana shi ɓanna ba, wasu lokacin da aka shiga matsala wai bari ku tashi saboda kai hukuma an mayar da ita ita kanta ta zama wani abu. Sannan wayannan 'yan iskan matsiyatan, wasu daga ciki ba duka ba, masu ƙarajin kare haƙƙin ɗan adam, sanda fa yaran nan ke rashin mutunci suna zagin mutane, su ba sa la'akari da waɗanda ake zagi su ma suna da mutuncin da bai kamata a zage su ba. To sai ka tashi kai wani abin ka ce ba za ka yadda ba ko hukuma za sai su tashi kuma wai lokacin ne aka tattaka haƙƙin ɗan adam. Shi wanda za a zaga shi bai da haƙƙi, ko wanda za a ci mutuncinsa ko a sare shi, shi bai da haƙƙi. To wannan su ne ababen da muke so mu ja hankalin iyaye. Kuma lallai ina kira ga hukumomi, wannan abin wallahi su ɗaukan masa ƙwaƙƙwaran mataki. Idan bincike ya nuna musu ba da son zuciya ba irin wannan ɓannar ta faru, wani ya zo ya karɓi maɓannaci da gangan, wallahi su ɗauki mataki a kan shi. In ba haka ba iyaye sun lalace yanzu, lalace wadda shi yasa duk sanda ka guji ɗanka ya kuka, to ka jira kai za ka fara yin kuka. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu da iyaye mafi yawanci, ka guji kukan ɗanka yana ƙarami ya zama mutumin kirki, da ya taso ka jira kai ne mutumin da farko za ka fara yin kuka. Kuma shine abin da ke tafiya. Magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, jan hankali ne da kuma abin da ya shafi abin da ke faruwa yanzu, matsalolin tsaro. Wani na je wani guri ko bai san na bane, ka san akwai wanda ba bibiyar karatun mu suke ba. To ina gurin sai ya ɗauko maganan tsaro, yana ce ai gashi nan malaman ma duk sun ja baki sun yi shiru, suna ji suna kallo, ga matsala kaza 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 kaza. Yana ce to yana ganin wannan ko yana harbin iska ne, tunda ya watakila da ya san cewa yana ganin fuska ta kuya ne a social media. To tunda ba tsayawa yake saurare ma me ake cewa ba, so bai iya tantancewa muna cikin wayanda muka ja baki muka shiru kan harkar tsaro ko muna cikin masu magana. Allah shaida ne, ku kun sani ba mu taɓa kama bakinmu muka yi magana muka yi shiru ba a inda ya kamata a yi magana. Cin mutuncin mutane ne ba za mu yi ba, yawwa, tunda gyara muke so a yi. Mun ɗauko maganan abin da ya shafi sulhu da 'yan bindiga. Ma'ana in na ce mun ɗauko magana da ma'anan ba da shawara, tunda akwai raɗe-raɗe da aka fara cewa daga gwamnatin tarayya, ita ma ta yi watsi da abin bai tabbata, sai muka ce to in abin ya tabbata, ita gwamnati ta duba sharaɗi wanda zai sa abin da za a iya zama tabbatacce ya tabbata. Abu na biyu bayan wannan, yanzu ana magana cewa a jihar Zamfara Akwai 'yan bindiga da adadinsu ya kai mutum 30,000 a jihar Zamfara kaɗai. Sana abu na uku, akwai lokacin da a baya, kamar yadda na ji Barista Audu Bulama yana faɗa a program ɗin da suka yi, an taɓa ɗaukan kusan wata 3 ana ruwan wuta daga sama da sunan yaƙarsu. Da aka zo a cikin wata ukun nan gabaki ɗaya mutum 60 da wani abu aka kashe. Sai bincike ya nuna cewa wa'yancan kaɗai na Zamfaran, idan ta irin wannan hanyar za a yi yaƙi, sai an ɗauki wajen shekara 100 kafin a gama rigima. Yanzu yau wanda suka waye gari sun in ba su ƙari ma. Yanzu yau abin da ba a saba ji ba, jami'ar Ɗan Fodiyo ta Sokoto, ai kun san yau an waye gari an ce an je an kai hari, amma ba ɗalibai aka ɗiba ba. Me aka ɗiba? Abinci. To yanzu dan Allah wannan ba zai iya zama gargaɗi ba ne? Idan yanzu sun kai hari sun ɗiba abinci, ran da kuma suka kai hari ɗalibai suke so su ɗiba, akwai wanda zai hana? Yanzu gashi nan an ɗibi ɗaliban a Zamfara, har yanzu ƙiƙiƙaƙa ake yadda za a yi mai za a amso su. To su kansa jami'an tsaron yanzu bincike ya nuna cewa da wuya a yi kwana 10 lafiya lau a jihar Zamfara ba kashe jami'in tsaro ba, soja ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaro. To maganar da muke yi, sai muka ce in a duba wannan abin, kun ga su kiran da za mu yi gare su ta fuskar ɗazuna saurari wani abin nan da shi Bello Turji yake aika ma wani saƙo, wani malami daga cikin malamai. To Bello Turji, mu ma muna aika saƙo zuwa gare ka, tunda na fahimci a shekara tuttukan nan da muke a nan kuna ji. To Bello Turji, mai girma Bello Turji, tun da ka ce kana da imani, to ka duba girman Allah da kai da ire-irenka. Akwai ni'imar da Allah ya yi muku a baya, za mu tunatar da ku ita. Wannan ni'imar shine kasancewar ku Fulani. Ku tuna cewa kuna da asali mai kyau ta fuskar irin abin da Shehu Usmanu Dan Fodio ya shimfiɗa a Najeriya. Sannan ku duba girman Allah, ku dubi yankin nan da al'umman yankin nan. Muna roƙon Allah, yadda ka ce kana da imani, ni ban cikin wanda zan iya buɗe baki in ce Allah ya tsine maka albarka, a'a, balma asalin haka sai dai mu ce Allah ya haskaka ƙirjinka, ya wato ya abinda kuka ɓata Allah ya sa da ku za amfani da shi a gyara. Mu shine addu'ar da muke da kai da ainihin wato ire-irenka. So kuna da tarihi mai kyau a baya ta fuskar yare, muna nufin Fulani, da abin da Shehu Usman ya kafa a nan ƙasan da waye da waye. So ku duba girman Allah, in kuka lura za ku ga cewa mu nan yankin an ɗauko mukamai na tsaro an tara mana, tunda yanzu an fahimci matsalar mu ta waye. To bari a ɗauko mukaman tsaron a tara mana. Mukaman da suke da alaƙa da ya za a gina tattalin arziki, su kuma can an yi me. Yanzu fa bincike ya nuna hatta kasuwancin da ake yi a jihar Kano da wasu gurare, yanzu an ɗauke kasuwancin daga nan ya koma Legas ma, saboda Seme Border wadda take da alaƙa da Kwatano yanzu an buɗe ta, harkoki duk sun koma can. Harkar da ya kamata a ce an yi hatta a Kano a nan arewa, yanzu an koma Legas ake yin ta. Kaga lokacin da mu za mu ji muna ta fama da matsalar tsaro, su kuma suna fama da matsalar ya za su gina tattalin arzikinsu can. Da haka ka gani, to in kana jin ana Boko Haram, to billahi lazi yanzu ne ake Boko Haram da noma haram da kasuwanci haram. Da haka mai girma Bello Turji, muna haɗa ka da Allah da ku da ire-iren ku, wannan masifar da yankin nan yake ciki, tunda shi ya taɓa rubuta takarda a rubuce yana buƙatar sulhu a wancan lokacin, daga gwamnati ne aka rufe ƙofar sulhun, sulhun bai yiwu ba. To muna roƙon ku duba girman Allah, ku yi wa Allah, ku duba al'ummar ku, ku duba yankin nan, ku duba kullum yadda ake kai shi ƙasa. Allah muke roƙo, Allah ya sa abin da aka lalata, Allah ya sa kuma a yi amfani da ku a gyara abin, sai ya zama innal hasanati yudhibna me sai a. Sannan muna roƙon al'umma su ci gaba da muku addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya dawo da ku da ire-iren ku akan daidai dan al'umma ta zauna lafiya. Wannan mu shine saƙon da muke aikawa.
Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.